Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, a karon farko Adam A. Zango ya fito ya yi magana a kan rashin tsaron da ake fama da shi a Arewa, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani an yi garkuwa da mahaifiyar fitaccen mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara, wanda a yanzu haka jarumai da yawa sun fito sun mai jaje akan rashin mahaifiyarsa da yi, wanda a yanzu haka Adam A. Zango ya fito ya yi wani saƙon gaggawa wanda ya kamata kowa ya tsaya ya saurara ya ji a dangane da rashin tsaron Arewa. Wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin kama mahaifiyar Rarara ɗin, inda wasu suna murna, wasu kuma suna taya shi jaje. Sai dai kuma har manyan malamai na addinin Musulunci sun fito sun tofa albarkacin bakinsu akan waɗanda suke murna akan kama mahaifiyar Rarara ɗin, inda suka bayyana cewa mahaifiya ba abar wasa ba ce ba. A yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakken rahoton da kuma cikakken bidiyon Adam A. Zango da za ku saurara ku ji yadda yake tofa albarkacin bakinsa akan rashin tsaron Arewa. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu a dangane da yadda aka yi garkuwa da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Sai dai kuma a wani bidiyo da yake ta yawo a kafofin sada zumunta na Adam A. Zango ya fito ya yi tsokaci a kan rashin tsaron Arewa. Haka zalika ya miƙa saƙon jaje ga 'yan uwa musulmai akan irin kidnapping ɗin da ake wa mutane da kashe-kashen da ake wa al'umma. Ga cikakken bidiyon nasa ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Adam A. Zango kamar yadda kuka sani. Ina son yi amfani da wannan dama in yi wa al'ummar Arewa baki ɗaya ta'aziyya da jaje na irin rayukan da muke rasawa a kulle yaumi. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya saka musu. Duk waɗanda suke da hannu tun daga kan shugabanni har zuwa kan talakawan ma, har zuwa kan koma waye yake da hannu a cikin irin waɗannan al'amarin da suke faruwa, Allah Ubangiji ya shirye su. Idan ba masu shiryawa ba ne, Allah ya tona musu asiri, kuma Allah ya yi musu yadda suke yi wa al'umma tun daga duniya har zuwa lahira. Mu kuma da wannan abin da yake faruwa da mu, sai dai mu yi addu'a. Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya yi mana canji na gari, Allah ya sa shugaban.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san ka ji yadda Adam A. Zango ya fito ya nuna rashin jin daɗinsa a kan yadda ake fama da rashin tsaro a Arewa. Kamar yadda a yanzu haka magoya bayan Adam A. Zango sun fito su ma sun yi magana a dangane da wannan bidiyon da ya fito yi na rashin tsaro a Arewa. Haka zalika a yanzu haka maganar sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan sace ta. Haka zalika Aisha Humaira ta fito ta yi wani faɗakarwa akan halin mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin, inda a yanzu haka ta bayyana cewa da sun san wace ce mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, da ba za su yi murna da sace ta ba, domin kuwa ta kasance mai ibada da tsoron Allah. Kamar yadda a yanzu haka wani bawan Allah ya fito ya tura saƙon gaggawa ga Aisha Humaira akan bidiyon da ta fito ta yi. Ga cikakken bidiyon shi ma ka kalla ka ji abin da wannan bawan Allah ya bayyana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan saƙo nawa kai tsaye zuwa ga Aisha Humaira. Aisha Humaira, kin yi bidiyo, a cikin bidiyon da kika yi na tsinci wata magana da kika yi wanda ya zama dole sai na fito na yi magana a kai. Kin ce wannan mawaƙi Rarara mutum ne mai tausayi, mai tausayin al'umma, mai kaza mai kaza. Aisha Humaira, mu fa musulmai ne, Kuma duk wanda ya kasance musulmi ne ya san cewa duk wanda ya faɗa abin da ba daidai ba zai tarar da sakamako. Aisha Humaira, ta ina Rarara ya zama mutum mai tausayi? Ta ina? Tsakani da Allah, ta ina? Ni ba zan faɗi wasu abubuwan ba saboda in na faɗa wannan ba hurumina ba ne, amma bara ne magana akan iya hurumina mana. Da ke da shi kuka kira ni a waya, kuka ce min akwai wata bazawara a Maiduguri tana shan wahala, tana shan wahala, akwai marayu yara kusan mutum 5 ko 4 ne a ƙarƙashinta, mijinta ya mutu. Na je na tabbatar muku, idan na tabbatar za ku taimaka mata. Billahi lazi lokacin da kuka gaya mun ni ba ku san halin da nake ciki ba, amma haka na bar duk abin da nake yi, na kira abokina ya zo ya ɗauke ni da motarsa, muka je Hausari. Matar nan ta ce ba ta Hausari, tana Bulunkutu. Muka je Bulunkutu, na je na samu matan nan muka zauna, na ce mata gashi gashi gashi, Aisha Humaira ce da Rarara suka turo ni na zo na tabbatar da halin da kike ciki. Matan nan ta fashe da kuka, ta ce min tabbas haka ne, wallahi tunda mijina ya mutu ga halin da nake ciki, yanzu yaran ma karatun bokon ma makarantar ma da na addini da na boko duk ba sa yi. Yanzu magana muke na abinci, shi ma abincin ta ce wallahi tallahi ba mu sanya za mu yi ba, saboda ta ce tana da jarin gawayi da jarin ya zo ya karye saboda abinci, yanzu ba su da komai. Ta fito da yaran. So na tausaya mata, ta yi ta kuka, ta yi kuka na bakin ciki, ta yi kuka na murna saboda ta ganni, kuma na ce mata Rarara ne da Aisha Humaira suka turo ni. Ba mu yi wannan abin da ku ba, amma tun da na zo na yi confirming muka yi exchanging number da matan nan, na ce to saƙo na zan gaya musu halin da kike ciki, yanzu dai na tabbatar gaskiya ne. Tun da muka yi haka kika daina ɗaga mun waya, shi ma ya daina ɗaga mun waya. Kusan sati ba kwa ɗaga wayata, na fara biyo ku ta WhatsApp ba kwa mun reply, idan na muku text ba kwa kula ni. Me hakan yake nufi? Shine tausayi? A'a, na ce shine tausayi. So da Allah akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata na faɗa, to amma ba zan faɗi wannan ba, iya wannan nake so na isar yanzu. Ina tausayi ana? Wani addini ne ya ce a yi haka? Addinin musulunci ne ya ce a yi haka? Ko addinin Christians ne ya ce a yi haka? Babu wani addini na duniya, kai ko arne pagan wanda ba su da addini ba za su yi irin wannan abu na rashin tausayi ba. To a haka ne kuma za ki fito social media kina cewa wai Rarara mutum mai tausayi, ko kuma ku mutane masu tausayi? Ni fa ba ruwana da siyasa, ba maganar siyasa nake ba fa. Mu ji tsoron Allah. Wallahi wallahi tallahi, kamar yadda muke da rai yanzu, an jima za mu iya faɗuwa mu mutu, kuma mu je mu tsaya a gaban Allah.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken rahoton, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Muna fatan Allah ya bayyana mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara cikin aminci. Amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.